Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku.
Kafin na ɗora, masu sauraro, sakamakon yawan tambayoyi da ake akan littafin nan na Gudu da Waiwaye, wanda na dawo ɗora shi a channel ɗin Dandalin Hausa. Na fara daga na 37. To da yawa suna nema daga na 1 zuwa na 36. To gaskiya ba za a samu a wannan channel ɗin ba ta Dandalin Hausa, sakamakon dama littafin na wata channel ɗin ne. Dalilan da ya sa ba za a ci gaba a wancan channel ɗin ba shine na dawo ɗora ci gaban littafin Gudu da Waiwaye. So saboda haka duk wanda yake so ya fara ji daga na 1 zuwa na 36 sai ya koma waccan channel ɗin mai suna Alƙalami TV. To a can zai samu daga na 1 har inda aka dakata. Kar ku manta sunan channel ɗin Alƙalami TV. A nan ne za ku samu tun daga na farko har na 36. Sannan masu sauraro, ina mai muku albishir da cewa wannan fitacciyar marubuciyar taku mai ban dariya, wato Asma Baffa, za mu fara ɗora muku littafinta a wannan channel tamu ta Dandalin Hausa Novels. Insha Allahu daga yau za a fara sauraron shi. Ku huta lafiya.
Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Iman da Abdul suka dawo daga wajen Fati, inda ya ɗauko ta ya kata a cikin ɗaki, kuma take tambaye shi za ta yi waya da mama ya bata waya, inda ya ce zai aiko mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Buɗe ƙofar bedroom ɗin ta ji an yi, da yake ta ba ƙofar baya sai ta ɗauka Zara ce. Nan ta san kuyangi ba sa shigowa sai sun nemi izini. Surutu kawai ta fara tana cewa, Allah yarinyar nan baki haɗu ba sam, ko kin yi wanka? Wa ya gaya miki ƙawaye na tafiya gaba ɗayan su su ba amarya? Bata juya ba, bata kuma jira amsar Zara ba, ta ɗora da cewa, ke dama haka yayin nan naki yake, shi baya jin kunyan mutane. Ni yau da yayi mun wani abu a gaban mutane, ai da ina ga ƙasa ce kawai za ta buɗe in shige, ba zan ƙara kallon kowa ba har abada. Jin ba amsa ta ba ya sa ta juyawa da sauri tana cewa, wai kin san? Makalewa magana ta yi saboda idonta da ya faɗa cikin nashi, yana tsaye jingine da ƙofa ya raɗe hannuwan shi a ƙirji tare da zuba mata idanuwan nan nashi. Rasa abin yi ta yi, nutsuwar ta duk ta bar jikinta, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Da sauri ta kasa da kanta. Murmushi ya saki ganin yadda ta ruɗe, ya kula tana da saurin ruɗewa musamman yana wajen. Takawa ya fara yi a hankali zuwa gabanta yana kare mata kallo. Ba laifi yarinyar tana da kyau ba kaɗan ba. Shi bai taɓa mata irin kallo haka ba saboda yawanci ba ta ɗago ido ta kalle shi. Ta ƙara ɗago ido ta kalle shi, ta saurin kauda kanta ganin har yanzu itan yake kallo. Gashinta ya mishi kyau sosai, duk da na Hamna ya fi nata yawa, sai dai kuma nata ya fi mishi kyau da tsari. Saboda baƙi ne siɗik, yayin da na Hamna ya kasance ja. Nata kuma ba ɓata shi ba, yayin da na Hamna ake saka relaxer. Gaskiya ba zai yarda ta ɓata mishi gashin nan ba. Dan ya ga yadda za ta yi ya ce, yarinyar nan kin raina ne. Farko kin ce fari na irin na Zara, da me ma? Ya sa hannu a haɓashi alamun yana tunani. Sai ya ce, na manta, yanzu kuma kin ce ban da kunya, ni ne mara kunya ko? Waro fararen idanuwan da ta yi a hankali ta sa cikin nashi. In ina take yi ta ce, wallahi ba haka nake ba. Bakin shi ya ciza yana kau da ido kanta, yayin da ita kuma magana ta makale ta rasa ma me za ta ce mashi. Gabanta ya matso sosai ya kama hannunta ya ɗora mata waya tare da dukowa kanta ya ce, kin kyauta, tunda zagi na abu ne da yake miki daɗi, ki ci gaba. Ya juya zai tafi, ta saurin riƙo hannun shi ba tare da ta sani ba. Da ƙarfi ya janyo hannunta yana juyowa ta faɗo jikin shi. Hannu ya sa ya zagaye ta ya rungume ta sosai. Hawayen da suka cika mata ido ne suka gangaro. Ta buɗe baki ta ce, dan Allah ka yi haƙuri ba zan. Hannun shi ya sa a bakinta ya rufe alamun ta shiru. Waro ido ta tana kallon shi. Da sauri kuma ta lumshe idonta ta sunkuyi da kanta ƙasa. Sai da ya riƙe ta na tsayin mintuna a haka tukunne ya sai punishment na zagin farko kenan. Sai da safe. Ba tare da ya jira amsar ta bai juya ya fice daga ɗakin.
Ta kai minti 5 a tsaye a gurin kamar an dasa ta. Hannunta yana kan fuskarta. Ji take kamar har yanzu tana a jikin shi ne. Shigowar Zara ne da ita hayyacinta, ta sauke hannunta tana kakalo murmushi. Ta ce, "Ina kika biya ne? Kika tafi kika bar ni?" Zara ta ce, "Wallahi Ummu ce ta yi kira na." Ta yi magana kamar ba Zara ba, da alamu wani abu na damunta. Cikin sanyin murya Iman ta ce, "Lafiya kuwa? Me ya faru?" Murmushi Zara ta kakalo ta ce, "Kalau." Wayar da Malabo ya dora mata a hannunta ta dago don kallo, sai ta ga wata wayar ba tata ba. Kamar ma irin ta Zara, sai dai wannan pink ce, yayin da ta Zara ta kasance ja. Matsowa Zara ce ta ce, "Wayar waye?" Iman ta ce, "Yanzu Amma Abdul ya bani." Murmushi Zara ce ta ce, "Congrats." Iman ta ce, "Thanks." Kunna wayar ta yi, wadda ta kasance iPhone X ce, da yake tana karɓar na Zara ta ɗan iya. Kallon lokaci ta yi ta ga ashe dare ya yi sosai. Bari ta bari sai da safe ta yi kiransu domin ta gaida su. Saboda ta ga sim ɗinta ne a ciki. Zara ce bata kuma magana ba, ta cire kayan jikinta ta shiga ban ɗaki. Da kallo Iman ta bita, tabbas akwai abin da ke damunta, sai dai ta kasa faɗa mata ne. Addu'a ce Allah ya sa dai Ummu lafiya take, sannan ta kwanta tana jan bargo ta rufe jikinta tare da lumshe ido, tunanin shi gaba ɗaya ya cika mata ƙwaƙwalwa. Wannan wani irin mutum ne shi? Ta rasa gane kanshi, ta rasa dalilin shi na aurenta. Sai dai ta tabbatar duk duniya ba ta da kamar shi. Ya yi abin da duk mazajenta ba su yi mata ba, ya taimake ta, bai mutu ba kamar yadda Hamza ya mutu, kuma bai mata wulakanci ba kamar yadda sauran mazajen suka yi mata a daren aurenta na farko. Tana kallo Zara ta fito ta shirya cikin kayan bacci, ta zo ta hau gado ta kwanta ba tare da ta ɗauki wayarta ba. Zara da komai gajiya da ta yi sai ta danna waya sannan take bacci. Addu'a ce mata na Allah ya yi mata damuwarta in ba za ta iya faɗa kowa ba. Tana nan tana tunanin shi, ita ma bacci ya tafi da ita ba tare da ta sani ba. Wata irin gajiya take ji dama shi yasa baccin ya saurin tafiya da ita. Wallahi Umma, ba zan iya jira a gama auren nan ba. In ban yi da gaske ba, kafin a watse a auren nan zai je kwanta da ita. In shiga uku. Kuma Umma, ba zan iya ganin wata macen kwance a jikin Abdul ba in ba ni ba. Ta yi kaɗan ta dasa min baƙin ciki, ta ƙarasa da kukanta. Umma ta ce, "Amna, me yake so ki zama ne? Me yake damun ki? Na ce ki yi haƙuri, me yasa kike son ta da zaune tsaye ne? Bayan na ce miki za mu je." Cikin tsawa ta ce, "Umma, kisan ɗin ta fa yayi niyyar yi a bainar jama'a, ba dan na dakatar da su ba, da ba abin da zai hana su yi. Umma, kin ce na yi kwalliya irin ta amare, na je na yi, amma ko kallo ban ishe shi ba. Ki duba fa, ko event ɗaya bai zo ba a bikin mu. Bayan ɗaurin aure wai ayyuka sun mishi yawa, amma sai ga shi a wannan." Umma ta ce, "Dan Allah ki kwantar da hankalinki Amna. Na ji gobe da asuba za mu bar masarautar nan. Duk abin da ni na za ta faɗa sai dai ta faɗa." Share hawayen fuskar da ta yi tana cewa, "Haba, ko kefa Umma." Ta cire kayanta ta kwanta a bayan uwarta. In ba shashanci ba a ce wai tana kishin mijinta. Shine tunda ta zo garin bata taba zuwa makwancin shi ba, bata san cin shi ba bare shan shi. Ko haɗuwa da shi bata taba yi ba, sai dai ta gan shi ya gifta. Allah ka tsare mu da irin wannan zaman. Abin da ya faru kuwa da Zara, tunda aka gama dinner ɗin, Anti Kaltum ta kira ta, ta faɗa mata akwai matsala. Ummu fa ta kuma rikice musu akan auren nan, musamman da ake event ɗin nan, sai ka ce wata mai aljanu. Ta hana ta zuwa dinner ɗin. Haka Hafiz ma ta ce in ya je bata yafe mishi ba. Abdul ya je ma ta hana a bar shi ya shiga ganinta, kuma ta yi rantsuwa in ya ƙara bari suka haɗa hanya da shi har ya nuna mata fuskar shi da auren Iman, wallahi sai ta mishi rashin mutunci. Ran shi sai ya yi mugun ɓaci. Ita ma tana ta neman layinta ne ya ƙi shiga. Fita Zara ta ta shiga mota, direba ya ja yana tambaya ta ina za su je. Cikin sanyin murya ta ce mishi gida. Gidan ya kai ta ɓangaren Ummu, ya buɗe mata ta fice. Za ta shiga kenan Abu ya riƙe hannunta, kallon shi sai ta ce, "Abba, ina yini?" Ya ce, "Lafiya kallo, ina daughter na?" Ta ce ba su dawo daga dinner ba. Ya ce, "Okay, ina so kar ki shiga wurin umman ku yau sai kun gama biki. Kar ki bar Iman ita kaɗai. Ba wanda ta sani a nan sai ke. Inda hali ki sa number umman ku a blacklist zuwa gobe." Hawaye ne gangaro mata, ta ce, "Abba, me ya samu Ummu ne? Ba haka take ba sam.
Ina zargin akwai wani abu, duk da tana son Hamna, amma son da take yi wa Hamna ya fi na Abdul yawa. Ya za ta ce kar ya ƙara zuwa inda take in bai saki Iman ba? Anya Abba ba canja mana ita aka yi ba kuwa? Abba karan kanshi ya fi zargin hakan, kuma duk shi ma hankalin shi ba a kwance yake ba. Mamakin Rashida sam ya ki barin shi ya fita. Ita mace ce ba irin kowace mace ba, tana da hangen nesa da sanin ya kamata. Duk abin da yake so ko ba ta so fa, to sai ta so shi. Amma yanzu ga abin da take musu, zai iya cewa tunda suka shigo ko magana bata kare mishi ba har yanzu. Cewa yayi, ki kwantar da hankalinki. In aka watse biki za mu zauna, kin ji? Kai ta gada ya ce, oya je ki tafi ki kwanta, dare yayi. Jiya ta tana mishi sai da safe. Ta yi faɗin ne da yake babu nisa sosai da ɓangaren Abba. Mamaki take yanda Hamna Abdul ke ƙoƙarin fara'a da sake fuska bayan ta san in har Ummu na fushi da shi hankalin shi tashi yake kamar wanda aka yi mishi albishir da shiga wuta. Da tunani ta isa, hakan ya sa ta kasa sakewa da Iman ɗin. Duk damuwarta ce ta cika mata zuciya saboda halin da umman su ta shiga. Boka ne ya kyalkyale da wata irin mahaukaciyar dariya. Ya ce, ba ku da matsala da wannan, dan ko ban yi aiki ba akwai mai aiki a kanta, ba zai taɓa kwanciya da ita ba in ba a karya wancan alƙadarin ba. In ya matsa kuwa to komai zai iya faruwa da shi har ita karan kanta. Da mamaki Umma ta ce, wani irin aiki kenan yake kanta boka, naka ne? Wata dariyar ya kuma yi ya ce, ba hurumin ku ba ne, kuma in kun matsa komai zai iya faruwa. Hamna ta ce, to boka, batun mahaifiyar shi na ga kamar ta sakankance da maganar auren ba kamar farko ba. Nan ma dariya yayi ya ce, yaro yaro ne, ai tashin hankalin da muke ƙara sa mata akan auren ko uwarki wannan ba za ta iya ɗauka ba, da tuni ta tsine wa ɗan. Kamar yadda na gaya muku da farko, akwai babban al'amari a kanta, duk ran da ya karye kuwa ni zan dasa mata nawa. Za kuma ki iya tarewa gidansu, ba wanda zai ce da ke komai a kai. Lokacin ku ya kare, ku sallame ni, maza ku tattara ku bar nan. Kuɗi Umma ta zuba mishi kafin suka miƙe suna mishi kirari da munanan kalamai, yana washe baki har suka fita. A cikin mota sai tunanin wani irin al'amari ne boka ke magana. Hamna ce ta kasa yin shiru ta fara tambayar Umma. Umma ce ta hana ta, tana cewa baki ji abin da ya ce ba, kar a matsa da bincike, to kar na ƙara jin bakinki. Shiru duk suka yi, ba su suka yi su masarauta ba sai dare. Ba su san me aka yi a gidan da safe ba, ballantana kuma rana. Tunda suka farka daga barci ya suka yi wanka suka zauna karya, Zara bata ce komai ba. Abin sai ya damu Nur. Cikin jin wani iri ta ce, Zara, ko akwai abin da na aikata gare ki cikin rashin sani? Da sauri Zara ta ce, ko ɗaya wallahi, ba wani abu. Iman ta ce, to me yasa kika koma haka? Ko akwai wani abu da zai iya samun ki wanda ban kai in sani ba? Zara ta kuma cewa, ko ɗaya Iman, ban san damuwa ta ta shafe ki ne. Na ɓata miki yanayin ki, kin ga yau akwai event wanda shine na ƙarshe, sannan damuwar fa ba wani damuwa ba ne na zo a gani. In kin koshi tashi mu fara make up kafin waɗancan tsuntsayen su zo su dame mu da surutu. Murmushi Iman ta yi sannan ta miƙe. Kuyangar da ke jiran su ta ga ta tattare abincin da suka gama ci a tsanaki har ta gama ta fice da kayan tas. Zama suka yi, Zara ta janyo kit ɗinta ta buɗe suka fara. Ba mai cewa komai. Can wayar Zara ta ɗauki kara, kallon fuskar wayar ta da mamaki. Ta ɗago wayar ganin Muhammad. Akan labbanta ta furta Hamad har sai da ya kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Malama Zara ta ce, ina kwana? Ya ce, lafiya kalau alhamdulillah, ya gida? Baki ji ni ba ko kwana biyu? Wallahi kuna raina, ƙasar na bari yanzu sakowa ta kenan, na ce na bari na huta, sai kawai na ce bari in kira ki in ji abubuwan da suke tafiya. Dan shiru ta yi sannan ta ce, normal, Iman ta yi aure da yayana kuma alhamdulillah babu wata damuwa ko matsala. Cikin wani irin yanayi ya ce, masha Allahu, na mata murna sosai, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ta ce, amin, sai an jima. Ya ce, tsaya mana madan, ai ban gama magana ba. Ta ce, to ina jin ka. Murmushi ya ce, wata 5 aka bani in fidda mata, in ba haka ba za a yi min auren dole. Kasa shi ta yi da Allah sarki, sai ka fitar kafin lokaci ya ƙware maka. Murmushi ya yi, ya fahimci ta fuskanci abin da yake son faɗa amma take fusgewa. Ya ce, da farko da na ga Iman Sai zuciyata ta bani duk duniya babu wacce zan iya zaman aure da ita in ba ita ba. Ba zan ɓoye miki ba, san ta lokaci da ya shiga zuciyata kamar abin asiri. Sai kuma mom ta ki auren namu irin kin da ban taɓa yin zato ba. Sai kuma na sa'a babba a ranar da na rabu da Iman, washe gari na samu wata mai irin halayen Iman. Duk kwanakin da suka shuɗe ɗin nan tana cikin raina daram, na kasa fidda ta, na kasa daina tunaninta. Da shi nake kwana ina tashi a raina. Kwaɓe fuska ta yi ta ce, na maka murna, to ni me nawa a ciki? Ko ka kasa faɗa mata ne shine zaka wakilta ni na je ne maka magana da ita. Dariya ya har Iman sai da ta dara, duk da ba jin abin da ɗaya ɓangaren yake faɗa take ba. Amma yadda Zara ta yi maganar ya bata dariya sosai. Ƙarshe ma dai bata san da wa take wayar ba. Murmushi ya ce, tabbas wakilta ki zan yi zuwa ga zuciyarki, ki bata saƙon zuciyata. Zuciyata ta ce tana mata so irin na tsakani da Allah. Wata irin dariyar raina hankali Zara ta yi, sannan ta ce, Allah ya baka lafiya. Ta kashe wayar tana tsaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Idan.